Wannan shekarar Amurka ka iya kai wa kusan ƙasashe guda biyar hari. Iran dai tana ɗaya daga ciki a daidai wannan lokaci.
Tana da shan aiki.
Jiya mun yi magana akan abin da ya shafi Greenland. Ana magana guri ne ko tsibiri ne mai tattalin arziki sosai.
Kwarai da gaske. Da ka san ita Greenland, idan ka duba tarihin Greenland ɗin nan da ake magana, ita historically ko geographically, a tsarin shiyoyi na ƙasa, wato ita wani yanki ne na North America, yanki ne na Amurka ta Arewa.
Amma kuma sun fi alaka da ƙasar Denmark.
Kwarai, ai dama suna wannan yankin ne, kuma ka san da ke tsibirin ne, kuma bayan suna da wannan geographical affinity din da Amurka da North America, amma politically autonomous body ne, wato wani wani Ta fuskar siyasa.
Tsibiri ne mai cin gashin kansa.
Sannan kuma yana da ɗimbin arziki.
To kana magana akan Colombia tana ɗaya daga ciki. Kana magana akan, mun yi magana akan Mexico, akwai kuma Cuba, wanda dukkaninsu ana ganin cewa nan ba da daɗewa ba akwai yiwuwar cewa Amurka za ta kai.
A waɗanda za a kai wa hari. To ai
Daidai lokacin da take ƙoƙari wajen fita daga cikin irin waɗannan manya-manyan hukumomi wanda ake ganin cewa duk abin da ya shafi zaman lafiya a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, watakila su suke fitowa su yi magana, su ne suke neman tallafi na ƙasashen duniya domin a samar da zaman lafiya a wuraren.
To ai dabarar da Trump din yayi, yana da twin strategic objectives, wato yana da bukatu muhimmai guda biyu. Na farko, idan Amurka ta zare hannunta, magana peace building din wajen gina zaman lafiya a duniya za ta ruguje. Sannan kuma in ta ruguje a rasa mai kawo mata ɗauki, to an ba shi wata A riga a ruguza asusun ma.
An ruguza asusun ma.
To an ba shi wani platform, wani gwadabi wanda kuma zai dinga kai hari a ƙasashen duniya suke babu kaidi, tunda babu waɗancan hukumomin, babu mai ɗaukar nauyinsu. To kaga ta nan an daƙile su ta yadda ba za su iya zama sun zama matsala ga Trump ɗin ba akan abin da yake so yi. To kuma daga ɗaya hannun, to sai amfani da rashin kasancewar waɗannan ƙungiyoyi, shi kuma ya aikata ta'asar da yake so a ƙasashen da ya zaɓa zai aikata ta'asa a kansu. Kaji waɗannan su ne twin strategic objectives a America, tagwayen bukatu masu muhimmanci na Amurka. Sannan kuma idan ka riga ka duba, za ka ga cewa ai magana da ne dai tana nan akan gwiwa. Duk a inda ka ga yau Donald Trump yana ƙoƙarin kutsa hancinsa don ya sansano daɗi ko ƙanshi ko wata zuma, to magana ce ta batun tattalin arzikin ƙasa. Ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya.